Irin in an yi sallama ɗin nan a ce yarinya ta je ta ga waye.
Eh.
Ƙara uwar in habba kowa a gidan, ita uwar ta leƙa ta ji waye, da a tura yarinya ƙarama, dan baka san waye ba.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wani da zo, a ke wani ma ba ta hannu su tafa, wani kuma su kama hira da ita. To yawan masu shiga da masu fitan, sai tsoron maza da kunyar maza. Tunda ita so ake ta tashi namijin ma tsoronsa take ji.
Sai fita. Gaskiya ne.
Namijin ma ba ta son zama, haka take tana baya-baya da maza, haka ake so tarbiyyarta ta tashi.
Mm. Na'am.
Lokacin da za ta gane ga namijin da ya kamata ta je kusa da shi, ga wanda ya kamata ta je kusa da shi ba.
Mm.
Amma idan ta saba da zuwa jikin maza zuwa jikin maza, to shikenan haka in ta tafi sakandare haka za ta tashi, in ta tafi jami'a kuma shikenan an rasa ta.
Mm. Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka wannan maganan a dinga tura yara waje cewa su je su je, ke fita ki ga wa yake sallama.
Mm. Wane ne? Eh.
Ƙara in ba kowa a gidan, ke uwar ki tsaya ki ce wa yake sallama. Ke ai ba za a miki wasa ba, in dai ba ke ce mai wasan ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.